Barkanmu da wannan lokaci, da fatan an wuni lafiya. A cikin wannan shirin namu za ku ji cewa dara ta ci gida kenan tsakanin 'yan bindiga da suke ƙoƙarin tsallakawa a jihar Sokoton Najeriya da ke arewacin Najeriya, inda suka nutse a cikin tekun, inda aƙalla mutane 150 suka nutse a cikin ruwa, wanda an ma rahotanni suna tabbatar da cewa sun mutu. A cikinsu har da manya-manyan shugabanninsu wanda suke ganin su ne jagorar tafiyar tasu. Wannan rahoton ya tabbata ne daga bakin wani jiyo ko kuma gano da ya gano da idanunsa, inda suke neman ceto daga waɗanda suke tsallaka tekun, inda suka tabbatar musu da cewa babu wanda zai taimaka musu ya tsamo ko da ɗaya daga cikinsu, sai dai su nutse ko kuma su ma mutu gabaki ɗaya a cikin wannan teku. Rahotanni sun ƙara tabbatar da cewa a ƙoƙarin tserewar da suke yi a kan tekun a jihar Sokoton Najeriya, rahotanni sun ce suna ƙoƙarin kai wani hari ne a wani gari da ke can kudancin Sokoto, inda suke ƙoƙarin kai hare-hare a wasu sassa daban-daban na shirin wannan tsallakawar tasu, inda ba su kai ga ci ba sai da dira ta ci gida, inda suka nutse gabaki ɗaya. Jirgin nasu ya kife da su gabaki ɗaya, wanda babu wanda ya tsira daga cikinsu. Rahotanni sun ƙara da cewa bindigogi da kuma ayarinsu da suke biye da su ma ba su tsallaka ba. Duk dai sun nutse a cikin wannan teku, babu wanda ya tsira da ransa, inda suke ta neman taimako dai daga mabiya waɗanda suke kan kwale-kwalen da kuma tekun ma baki ɗaya, al'ummu wanda suke tsallaka tekun, inda suka tabbatar cewa duka 'yan bindigan sun nutse.
Daga cikin rahotannin da ake samu
A jihar Sokoton na Najeriya ya ƙara da cewa 'yan Sokoton sun tabbatar musu da cewa 'yan bindigan suna da yawa cikin ayarinsu, wanda hakan ya sa Bello Turji, shugaban 'yan bindiga kenan da ke addabar jihar Sokoto da ma arewacin Najeriya, arewa ta tsakiya gabaki ɗaya, ya yi barazanar kai musu hare-hare da dama a cikin wannan yanki, wanda tawagarsa kuma 'yan bindiga 'yan uwansa suka nutse a cikin wannan teku, da yake cewa 'yan bindiga mutane sun ƙi su taimakawa da sojojinsa ko kuma dakarunsa ko kuma abokan aikinsa dai, duk dai wanda ya samu, ya ce babu wanda ya taimaka musu har sai da suka nutse baki ɗaya, inda hakan ya ce ya ɓata masa rai, lalle zai ɗau mataki akan irin wannan hare-hare da kuma ko kuma zai ɗau mataki na musamman akan irin wannan, kuma zai kai mummunan hari a jihar ta Sokoton a Najeriya. Inda ya ce babu wani ƙauye da za su bari ya yi wani abu duk da yawan sojojin ƙasar waje da ke a Najeriya. Ya ce kuma wannan ba zai hana su su ci gaba da ayyukansu ba. Barazana ta sojoji dai ba zai hana su ci gaba da kai hare-hare da dama da suke da niyyar kaiwa a faɗin jihar arewacin Najeriya ba, musamman arewa ta tsakiya. Ko da sojojin Najeriya da na ƙasar waje za su haɗe gwiwa gabaki ɗaya a kansu, ya ce ba za su daina kai hare-hare ba, kuma babu abin da za su iya cin masu a kai. Baya ga haka, shugaba Bello Turji ya ƙara da cewa su babu wata barazana da za ta hana su ayyukansu da kuma garkuwa da mutane a Sokoton Najeriya ko kuma a tsakiya ta Najeriya, inda ya ce babu wani soja ko kuma 'yan bindiga da suke da duk abin da suke da shi su ma suna da shi, inda za su babu wani wanda ya isa ya hana su kai wannan hare-hare nasu, inda ya tabbatar ma 'yan uwansa cewa wanda suka yi nutse Allah ya ji kansu ya kuma gafarta musu, ya ce ya kuma yi musu addu'a wanda suka nutse a cikin teku, inda mutane suka bayyana farin cikinsu da jin daɗinsu a kan irin wannan nasara da Allah ya kawo ba zata, inda ire-iren su 'yan ta'adda suka nutse a cikin ruwa, inda babu wanda ya tsira da ransa ko ɗaya, da su da kwale-kwalen gabaki ɗaya tsaf suka nutse, inda babu wanda ya tsira ko ɗaya a cikinsu, inda mutane suke ta bayyana farin cikinsu, suke ta bayyana jin daɗinsu a irin wannan nasara da Allah ya kawo ba zata, inda Addu'o'insu ne ya kawo masu irin wannan nasara. Allah kuma ya ƙara.